Yas'alunaka 'anil mahid.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin littafinsa, hadisi na 302, hakanan ashabu sunan, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah da malamai da dama sun rawaito wannan hadisi daga Anas bin Malik. Anas ya ba da labari ya ce, Innal Yahuda, Yahudawa sun kasance, idza hadatil mar'atu minhum akhrajuha min al-bayti. Idan mace tana al'ada sai su fitar da ita daga wannan gidan. Wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. ولم يؤكلوها ولم يشاربوها ولم يجامعوها في البيوت. Ba sa cin abincin mace mai haila, ba sa shan abin shan mace mai haila, ba sa kwanciya a waje guda da mai haila, ba sa mu'amala da ita a cikin gidaje. Wannan ita ce al'adar Yahudawa waɗanda suke zama a garin Madina a zamanin Annabi Muhammad. Fasu ila Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam an zalika, sai aka yi wa manzon Allah tambaya game da wannan al'ada ta Yahudawa, shin wannan al'ada tana da kyau ko ba ta da shi? Fa anzalallahu, Anas bin Malik yace shine Allah ya saukar da ita wannan aya ta suratul Baqara. Wa yas'alunaka 'anil mahid, kuma sahabbai suna maka tambaya game da jinin haila. Kul huwa adhan, kace kazanta ne, ita haila kazanta ce. Fa'tazilun nisaa fil mahid, don haka sai ku nisanci mata a lokacin da suke cikin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kuma kada ku kusanci mata sai sun yi tsarki, inji Allah maɗaukaki. Fa idza tatahharna, idan matan sun yi tsarki, sun gama al'ada sun yi tsarki, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, sai ku zo musu ta hanyar da Allah Maɗaukaki ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah yana son masu yawaita tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son masu tsarkaka. Faƙala Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam, Anas bin Malik ya ce, sai manzon Allah ya ce musu, jami'uhunna fil buyuti, ku yi mu'amala da matan da suke cikin al'ada a gidaje, ku yi watsi da wannan al'ada ta Yahudawa, wasna'u kulla shay'in, dukka wani abu na mu'amala, ku yi shi da mace mai haila illan nikaha, sai dai jima'i kaɗai aka haramta muku. Jima'i ne kaɗai aka haramta ku yi da mace mai haila, amma banda haka, ku ci abincinta, ku sha abin shanta, ku yi mu'amala da ita a gida, kar ku kore ta. Ku duba yadda musulunci yake kawar da miyagun al'adu na al'umma. Fa balaga zalikal yahud, Anas yace sai labarin nan ya isa ga Yahudawa. Ga fa abin da Annabi Muhammad ya faɗa, ya ce musulmai su riƙa cin abincin masu haila, su riƙa shan abin shan su, su zauna da su a gida guda, kada a kore su. Sai Yahudawa suka ce, ma yuridu hadha rajulu an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fihi. Kai, wannan mutumin duka wata al'adarmu sai yayi ƙoƙarin ya saba mana a kanta. Duk wani abu in dai ya ji al'adarmu ce, to sai yayi ƙoƙari ya raba mutane a kai. Me yasa yake son ya dinga saɓani da mu?
Babu shakka wannan ita ce ɗabi'ar manzon Allah. Ya umarce mu a hadisai masu yawa mu saba ma al'adan ahlul kitab. Matuƙar wannan al'ada ta Ahlul kitabi babu alhairi a cikinta, to a yi watsi da ita. Faja'a Usaid bin Hudayr wa Abbad bin Bishr. Anas ya ce sai wasu manyan sahabban Madina guda biyu suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Usaid bin Hudayr da Abbad bin Bishr. Suka zo wajen Annabi faƙala suka ce, ya Rasulallah, innal Yahuda qalat kaza wa kaza. Yahudawa fa ga abin da suka faɗa, sun ce kaza da kaza game da umarni da ka bayar. Afala nu jami'uhunna, tun da dai ya kamata mu saba ma al'adar su ne, to me zai hana mu riƙa tarawa ma da masu al'ada din? Tunda su Yahudawa ba su cin abinci da su, ba su cin abincin mai haila, ba su shan abin shanta, ba sa jima'i da ita, ba sa zama da ita a gida guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duka waɗannan abubuwan ku ku aikata, abin da ba za ku yi ba kawai shine jima'i. Shine waɗannan manyan sahabbai suka ce to jima'in ma mu yi man ya Rasulullah, mu tabbatar da cewa mun saba ma Yahudawa. Faɗin haka fata gayyara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar manzon Allah ta canza, wato alamar dai manzon Allah bai ji daɗin wannan magana ba. Hatta zananna an qad wajada alaihima, har da muke tamanin ko dai annabi yayi fushi ne da waɗannan sahabban guda biyu. Annabi bai ce musu komi ba. Fa kharaja, Anas ya ce sai suka fita daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kama hanya. Fastaqbalahuma hadiyatu min labani ila rasulillah, sai gashi an kawo kyautar madara ga annabi Muhammad. Fa arsala fi asarihima, sai annabi ya aika maza a kira su waɗannan sahabbai guda biyu ɗin. Suna zuwa fasaqahuma, sai annabi ya ce ga wata madara an kawo min kyauta ku sha. Wato hikimar haka su gane cewa dai annabi bai yi fushi da su ba. Fa Arafa annahu lam yajid alaihima, sai suka gane cewa annabi ransa bai ɓaci game da su ba, amma dai bai ji daɗin tambayar su ba. Waɗannan suna cikin manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, Usaid bin Hudayr da kuma Abbad bin Bishr. In ka duba Sahihul Bukhari da kuma Al-Isaba, littafin tarihi na Ibn Hajar, labari na 4453, Anas ya ce waɗannan sahabbai sun samu wata karama a zamanin annabi Muhammad. Inna Abbad bin Bishr wa Usaid ibn Hudayr kharaja min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muslima. Akwai wata rana da suka je wajen manzon Allah. Bayan sun yi karatu ga dare yayi, suka fita daga wajen annabi. Fa adaa'at asa ahadihima, Anas ya ce sai sandar ɗaya daga cikinsu ta kama yin haske, ta zama fitila gare su, tana haska musu hanya suna tafiya. Wannan karama ce da Allah ya ba su. Falan maftaraka, a lokacin da suka zo rabuwa, wannan zai kama hanyar gidansa, wannan ya tafi hanyar gidansa. Adaa'at asa kulli wahidin minhuma, sai sandar kowane ɗaya daga cikinsu ta kama haske, tana haska masa hanya har dai ya isa gida kafin nan hasken ya ɓace. Don haka manyan sahabbai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi fushi da su ba, amma ransa ya ɓaci game da tambayan da suka yi, domin kuwa Allah ya riga ya haramta jima'i da mace mai haila. To don me za su zo tambayan Allah ya halalta abin da ya haramta? Wannan shine laifinsu. Ita wannan aya ta suratul Baqara, yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah.
Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ayan nan tana bayyana mana wasu al'amura. Na farko, babu kyau wani ya haramta wani abu ga wata al'umma abin da Allah Maɗaukaki bai haramta shi ga mutane ba. Idan kai haka, to kayi koyi da Yahudawa. Yahudawa su suka haramta wa mutanensu a cin abincin mace mai haila da shan abin shanta da zama da ita a gida guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho ya nuna wa mutane cewa waɗannan abubuwan duka ba gaskiya ba ne. Don haka babu kyau mutum ya haramta ma kansa wani abu wanda Allah Maɗaukaki bai haramta masa ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhib.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
A suratul Nahl aya ta 116 Allah Maɗaukaki ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun. Kar ku yadda ku riƙa yin ƙarya da harsunanku, kuna yi wa Allah ƙarya ku ce wannan abu halal ne, wancan kuma haram ne. Litaftaru ala Allahi al-kadhiba innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Lalle fa waɗanda suke kirkiro ƙarya ga Allah ba sa tsira. Don haka wajibi ne mutum ya kiyaye abin da Allah bai haramta shi ba, kada ka haramta. Abinda Allah Maɗaukaki bai halatta shi ba, kada ka halatta. Al-Imam Suyuti ya kawo maganar wani malami da ake kiransa Abu Nadira a cikin Ad-Durrul Mansur a tafsirinsa a mujallar na 9 shafi na 129. Wannan malamin ya ce, qara'atu hadhihi al-ayata fi suratin Nahl, na karanta ita wannan aya ta suratul Nahl, Allah ya ce kada ku haramta halal, kada ku halatta haram. Falam azal akhafu al-futya ila yawmi haza. Tun daga ranar da na karanta wannan aya na fahimci ma'anarta, nake tsoron amsa tambaya har zuwa wannan rana. Amsa tambaya yana da girman gaske a wajen Allah. Wajibi ne malamai su yi hattara cewa kaza halal ne, kaza haram ne, yana da girma a wajen Allah. Ɗabi'a ce ta Yahudawa su halatta abin da Allah bai halatta ba, su haramta abin da Allah bai haramta ba. Idan matsala ta zo ma wacce baka san hukuncinta ba, batta Allah Maɗaukaki shi ya san amsa, ko ka yi tambaya a kanta. Amma da zaran ka koma cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, to kana koyi da Yahudawa. Allah ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ɗabi'ar Yahudawa ce su riƙa halatta haramun, su riƙa kuma haramta halal ga mutane. Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban. Allah ya faɗa a suratu Tauba aya ta 311 ya ce Yahudawa sun riƙi malamansu, Kiristoci kuma suka riƙi nasu malamai. A wata fassara ta al-Imam Qatada, ahbaruhum, ittakhadhu ahbarahum, Yahudawa kenan, wa ruhbanahum, Kiristoci kenan. Wasu kuma suna fassara cewa ittakhadhu ahbarahum, malamansu, wa ruhbanahum, sannan masu kulawa da ibada cikinsu. Allah ya ce Yahudawa sun riƙe malamansu da su da Kiristoci arbaba min dunillah, sun zama su ne iyayen gijinsu ba Allah ba. Wal Masih ibn Maryam, da kuma Annabi Isa Almasihu dan Maryam. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida.
Kuma ba a umarce su ba face su bauta ma Allah abin bauta ɗaya, la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Babu abin bauta sai Allah, sarki ya tabbata gare shi, ya fi ƙarfin abin da suke danganta shi da shi. Haramun ne mutum ya buɗe bakinsa ya ce wannan abin halal ne ko wannan abu haram ne, alhali Allah bai halatta ba ko kuma bai haramta ba. Adiyu bin Hatim da Kirista ne kafin ya musulunta. Labarinsa ya gabata, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 395. Ya ba da labarin ranar da ya musulunta, ya ce, Ataitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen manzon Allah. Wa fi unuqi salibun min zahabin, ina rataye da wani babban cross na zinari a wuyana, a lokacin yana Kirista. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa, ya Adiyu, itrah anka hadha alwasan, ya kai Adiyu, jefar da wannan gunki daga jikinka, in ji manzon Allah. Ashe wannan cross ɗin gunki ne. Annabi ya ce, ka jefar da wannan gunki daga jikinka. Sai Adiyu ya ce, wa sami'tuhu ya qara'u fi surati Bara'a, naji annabi yana karanta wannan aya. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Kiristoci da Yahudawa sun riƙe malamansu su ne iyayen gijin su koma bayan Allah. Ƙala, sai annabi ya ce, amma innahum lam yakunu ya'budunahum. Ai ba wai bautansu suke ba, Kiristoci ba sa bautan malamansu, Yahudawa ma ba su bautan malamansu. Amma me yasa aka ce sun riƙe su iyayen gijinsu? Walakinnahum kanu idza ahallu lahum shay'an istahalluhu. Idan malamansu suka halatta musu wani abu, sai su ɗauki wannan abin ya zama halal. Wa idza harramu alaihim shay'an harramuhu. Idan malamansu suka haramta musu aikata wani abu, sai su haramta. To idan malami zai haramta aikata wani abu, alhali Allah da manzansa ba su haramta ba, har ka bi wannan malami, ka koma bautan shi a bisa nassin Qur'ani. Da zaran Allah bai haramta abu ba, malami ya ce haramun ne, ka bi maganar wannan malami, to ka koma bautan wannan malami. Abin da yasa Allah ya ce Kiristoci da Yahudawa suna bautan malaman su kenan, sun bar bautan Allah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho Madina ya yi ta faɗa da al'adu da dama na Yahudawa. Abubuwan da Yahudawa suka haramta ko suka halatta, manzon Allah ya dinga gyara, ya ce wannan abin da aka ce kaza ba haka bane, ga yadda ya kamata ya zama. Daga cikin abubuwan da manzon Allah ya gyara wa mutanen Madina akwai al'ada ta haila, al'adar Yahudawa. In mace na haila to ba a cin abincinta, ba a shan abin shanta, koranta ma ake daga gida. Manzon Allah da ya zo sai ya gyara, ya ce a ci abincin mace mai haila, a sha abin shan mace mai haila, a zauna da ita a gida guda, abin da aka haramta kawai shine jima'i. Don haka shi haila ko ita haila ba najasa ba ce, wato ba sharri ba ne, kamar yadda Yahudawa suka ɗauka. Ai haila da ke fita jikin mata sharri ne, don haka da zaran hailan ta fara bayyana a nisanci matan gaba ɗaya, ko abincin da suka dafa ma kar a ci. Annabi ya nuna cewa haila da ke fita a jikin mata ba sharri ba ne. Hadisi yana Sahihul Bukhari, hadisi na 294, Sahihu Muslim, hadisi na 2211. Annabi yake ce ma Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, yace mata, inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Ita al'ada, wato jinin haila, abu ne wanda Allah ya hukunta shi ga ‘yan adam mata, tuntuni Allah ya hukunta mace za ta yi al'ada. Halitta ce, kamar yadda Allah ya halicci maza, halitta irin tasu, haka nan ya halicci mata, halittar da ta dace da su, wannan ba sharri ba ne. To amma hakika najasa ne, shi yasa Allah Maɗaukaki yake cewa qul huwa adhan. Suna tambayan ka game da haila, ka ce haila kazanta ne. Wannan dalili yasa malamai suke cewa matan aljanna ba su haila. Kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Baqara aya ta 25, wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم بها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah maɗaukaki ya ce ita haila ƙazanta ce, don haka yasa wasu malamai suke kafa hujja da ita wannan aya ta suratul Baqara aya ta 25 da cewa matan aljanna ba sa haila, tunda Allah ya ce qul huwa azan, ita haila ƙazanta ce, ashe ku ba a samun ƙazanta a gidan aljanna. Wa bashirin ladina amanu wa amilu salihati, Allah ya ce kai albishir ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za su samu gidan aljanna, kullama ruziqu minha min samaratin rizqa, duk sa'ilin da aka ba su wani abinci, aka ba su ‘'ya'yan itatuwa a gidan aljanna, qalu sai ‘'yan aljanna su riƙa cewa hadha allazi ruziqna min qabl, ai wannan shine abin da aka azurta mu da shi a duniya. Wa utubihi mutashabiha, an kawo musu ‘'ya'yan itatuwan masu kamanni da na duniya. Kenan duka wani ɗan ice da yake duniya akwai shi a gidan aljanna, matuƙar wannan ɗan ice ni'ima ce ga ɗan adam. To fa amma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana cikin as-sahiha hadisi na 2188, hadisin Abdullah bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce laysa fil jannati shay'un mimma fid dunya illa al-asma. Babu wani abu da yake gidan aljanna wanda ake samun irinsa a duniya sai ta suna, suna ne kadai, kar ma ka kwatanta. Illa kawai mangoron aljanna an kira shi mangoro. Na'am, akwai mangoro a duniya, akwai aljanna, sai aka kira na aljanna mangoro, amma ta wajen kamantawa annabi ya ce kar ma ka fara, ba iri ɗaya ba ne. Dukkan wani abu da yake aljanna babu irinsa a duniya sai ta suna, suna ne kadai. Akwai ayaba a aljanna, akwai mangoro, akwai lemu, akwai itatuwan ni'ima, amma in ta wajen siffa ne kar ka kwatanta da na duniya. Sai Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, sannan ‘yan aljanna suna samu mata da aka tsarkake a cikin aljanna, mutahhara an tsarkake su, wa hum fiha khaliduna, kuma suna masu dawwama a cikin aljanna. Al-imam al-hakim da Ibn Kasir sun kawo maganar al-imam Qatada da yake cewa walahum fiha azwajun mutahhara, sai ya ce mutahharatun min al-haid wal ga'it wan nukhama wal buza. Matan aljanna ba sa al'ada, duk abin da ya zan kazanta ne ba a samu a jikinsu, haila ne, bayan gida ne, kaki ne, yawu ne, wannan duk ba a samun su a cikin aljanna. Duk abin da kasancewa kazanta ne, to ba a samun wannan abin a cikin aljanna. Akwai hadisin Sayyidina Umar wanda ya fassara abin da Allah yake cewa wa hum fiha khalidun, yan aljanna suna masu dawwama a cikin aljanna, Allah ka samu ne. Yana sahihul Bukhari hadisi na 6544. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadkhulu ahlul jannati aljannata, yan aljanna za su shiga aljanna, wa ahlun narin nara, yan wuta za su shiga wuta, thumma yaqunu mu'azzinun bainahum, bayan an gama sa yan aljanna a cikin aljanna, Allah ka samu na ciki, an kuma gama sa yan wuta a cikin wuta, Allah ka tsare mu, babu sauran wanda zai fito daga wuta ya shiga aljanna, an riga an gama, sai an karkare komi. Annabi ce summa yaqumu mu'azzinun bainahum, sannan a sa wani mai shela, mai sanarwa, mai yekuwa, zai tsaya a tsakanin aljannar da wuta, zai ce ya ahalan nari la mauta, ya ku ’yan wuta, to fa ba mutuwa daga yau, wa ya ahalal jannati la mauta, ya ku ’yan aljanna babu mutuwa, kullun khalidun fi ma huwa fihi, kowa daga cikinku zai dawwama ne a cikin hukuncin da ya samu kansa, in ji manzon Allah. Allah ka samu dawwama a cikin aljanna. Hadisin Abu Huraira wanda yake cikin sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3493 shi ya siffanta yadda abin zai auku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bil mauti fi hay'ati kabashin amlaha.
Allah zai kawo mutuwa a siffar rago. Mutuwa za a zo da ita a siffar rago, in ji Annabi Muhammad. Manzon Allah ya faɗa, wajibi ka gaskanta. Al'amari na kiyama al'amari ne na gaibi, illa iyaka abin da Annabi ya faɗa ko ayar Ƙur'ani ta faɗa, sam'an wa ta'a, ka ji ka bi, babu tambaya. Fa yuqafu ala sirati, sai a tsaida wannan rago akan gadan sirati, in ji Annabi Muhammad. Fa yuqalu, sannan ayi kira, ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna. Fa yatlu'una kha'ifina wajilina, sai su bullo suna tsoro, suna fargaba, suna ganin makafata an ya kharuju mimma hum fihi, kada dai fa za su fito ne daga aljanna din, sun ji kira su leƙo. Fa yuqalu, sai a ce musu, ta'rifuna haza, ko kun san wannan? Fa yaquluna na'am, hadha al-maut, sai su ce eh, mun san wannan, ai wannan ita ce mutuwa. To waye bai santa ba? Kowa ya ɗanɗane ta, kullu nafsin za'iqatul maut. Kun san wannan? Mun san ta, ai ita ce mutuwa. Fa yuqalu, sai a ce to ya ahlan nari, ya ku yan wuta. Fa yattali'una mustabshirina farihina, sai su leƙo kawunan su suna masu albishir, suna farin ciki, sun ɗauka an ya kharuju mimma hum fihi, za su fito ne daga wannan azaba, shikenan azabar ta ƙare. Sun ji kira, sun leƙo, sai a ce musu, a ta'rifuna haza, ko kun san wannan? Fa yaquluna na'am, su ce mun sani. Hadha al-maut, ai wannan ita ce mutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yu'maru bihi fa yuzbahu ala sirat, sai Allah ya umarni a yanka mutuwan akan gadan siradi. Sai an yanka ita mutuwar, fa yuqalu lil fariqaini, sannan a gaya masassa biyu din, da ‘yan aljanna da ‘yan wuta, a ce musu kuludun fi ma tajiduna, ku dawwama cikin abin da kuka samu kawunan ku, la mauta fiha abadan, babu sauran mutuwa kuma har abada. Allah ka samu dawwama cikin rahamarka. Abu na biyu da ita wannan aya ta suratul Baqara take karantar da mu, Allah Maɗaukaki ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan, sun maka tambaya game da haila, ka ce ƙazanta ne. Allah ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid, sai ku nisanci mata a lokacin haila. Wannan shine umarni wanda Allah Maɗaukaki ya yi mana, wato hukunci da yake kanmu. Me yasa Allah ya ce mu nisanci mata a cikin haila? Sai da ya fara bayyana illa, ya ce qul huwa azan, ƙazanta ne. Amma hadisi da duk kaga an karanta akan cewa akwai wata illa ta haila, wannan hadisi bai inganta ba. Misali, akwai hadisin da ake cewa man atamra'atahu wa hiya ha'idun faja'a waladuhu ajzama fala yalumanna illa nafsahu, wanda ya tara da iyalinsa tana haila sai ya haifi ɗa kuturu. Wanda duk ya tara da iyalinsa tana haila sai ya samu kuturun ɗa, to kada ya zargi kowa face kansa. Wannan hadisin ba shi da asali, a duba Almajuruhi na mujallar na 2 shafi na 74. Malamai sun ce hadisin nan ƙarya aka yi wa Annabi Muhammad. Allah dai ya faɗa, qul huwa azan, ita haila ƙazanta ce, don haka ku nisanci mata a wannan lokaci. To idan Allah ya yi hukunci, wajibi ne akan musulmi ya bi wannan hukunci. Ku nisanci mata a lokutan haila. Wane irin nisanta aka ce mu yi, banda kwanciya da su? Kwanciya da su halal ne, mata da suke cikin haila, saboda hadisin Aisha wanda yake sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 241. Aisha ta ce kuntu ana wa Rasulullahi nabitu fi shi'aril wahidi wa ana ha'idun, ni da manzon Allah muna kwanciya a shimfiɗa guda, a mayafi guda, kuma ina cikin haila. Shi yasa malamai suka ce wajibi ne a yi rabon kwana har da mace mai haila. Ba daidai ba ne don mata tana haila ka ce to kwanan ɗakinta ya faɗi. Wannan saɓa ƙa'ida ne kuma ya zama an ci hakkinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabon kwana da mata da suke cikin haila. Amma kamar mata da suke cikin jinin biki, wannan malamai sun ce babu laifi don an ƙi rabon kwana da su, amma nan kuma nan ma ɗin sai an nemi amincewarsu.
Sai idan sun amince sannan a ƙaurace musu tsawon kwana 40. Ka duba Fatawar Sa'adiyya, shafi na 467. Amma haila ba daidai ba ne a nisanci mace domin tana cikinsa. Haka nan mace da take cikin jini na al'istihaba, jini na ciwo, hailan da ba ta ɗaukewa, ita wannan mata ba haramta tarawa da ita ba, ba haramta kuma kwanciya da ita ba. Ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 302, da Fathul Bari, mujallal na farko, shafin 428. Allah ya ce, fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata a lokacin haila. Bi ma'ana kada ku tara da su, abin da Allah Maɗaukaki yake nufi kenan. Abu na uku shine Allah ya ce, wala taqrabu hunna hatta yatuhurna, kada ku kusanci matan da suke haila sai sun yi tsarki. Don haka a cikin Almugni, littafin Ibn Qudama, mujallar na farko, shafin 419, ya ce, amma alwat'u qabla al-ghusli, in mace jininta ya ɗauke, haramun ne ka tara da ita wannan mata kafin ta yi wanka, fi ƙauli aksari ahlil ilmi, mafi yawan malamai haka nan suka faɗa. Me yasa? Saboda Allah ne yake wala taqrabu hunna hatta yatahurna, kada ku kusance su sai sun yi tsarki. Tsarkin nan kuwa ba wai ɗaukewan al'ada ake nufi ba, har sai sun kai ga yin wanka. Idan Allah ya yi hukunci, wajibi ne mu bi. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya kasancewa daidai ga mutum mai imani ko mace mai imani, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, sannan a samu suna da wani zaɓi na ransu daban. Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, sai kuma aka samu kana da wani zaɓi daban. Allah ya ce wannan bai dace ba. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wanda yake saba ma Allah, yake saba wa manzansa, hakika wannan yana bace bata bata mabayyaniya. Don haka idan mace tana haila, Allah Maɗaukaki ya haramta mana mu kusance ta kusanta ta jima'i. Wala taqrabu hunna hatta yatahurna, kada ku kusance su sai sun yi tsarki, inji Allah Maɗaukaki. Mafi yawan malamai kuwa fatawarsu kenan, sai mace ta yi wanka kafin nan ma ka kai ga jima'i da ita. Akwai hadisai da dama waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mana akan mutumin da ya saba ma ka'idan nan. Misali, hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 522, yana Sunan Tirmizi da kuma Sunan Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata ha'iban aw imra'atan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wanda ya tara da mai haila, ko ya tara da mace ta duburanta, ko ya tafi gun boka, wannan mutum ya kafirce ma abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad. Wannan hadisi yana da tsanani. Akan haila, Allah Maɗaukaki ya tsawatar mana, ya ce, wala taqrabu hunna hatta yatahurna, kada ku kusance su sai sun yi tsarki. Annabi kuwa ya ce, wanda ya tara da mai haila, ko ya tara da mace ta duburanta, ko ya tafi ga boka, wannan mutum ya kafirce ma abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad. Wannan hadisi yana da tsanani, don haka ya kamata mu gane, in Allah ya hukunci, wajibi ne mu kiyaye wannan hukunci. Saba ma dokar Allah haramun ne akan musulmi. Kuma hadisi ya tabbata game da kafara, wanda a dalilin kafaran nan yasa malamai da dama suke cewa akwai sauƙi tattare da waɗannan abubuwa guda uku waɗanda Annabi ya haɗa a cikin hadisi guda: jima'i da mace mai haila, da jima'i da mace ta duburanta, da kuma tafiya ga boka. Tafiya ga boka shine ya tabbata babu shakka mutum yana kafurta, Amma waɗannan abubuwa guda biyu suna da sauƙi, musamman tarawa da mace a lokacin haila, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta yin kafara akan haka. Tunda ko akwai kafara, ashe akwai sauƙi kenan. Hadisin Abdullahi dan Abbas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, aka tambayi manzon Allah fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'idun, mutum ne ya tara da matarsa tana cikin haila. Qala, sai Annabi ya ce, ya tasaddaqu bi dinarin aw nisfi dinarin. Mutumin nan sai ya ba da sadakan sulan zinare ko rabin sulan zinare. Ko dai ya ba da sadakan sile na zinare shine addinar, ko kuma sule guda, a rabin sule din shine nisfu dinar. Yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 238. Abdullahi bin Abbas ya ce, idza asabaha fi dami fa dinaru. Abinda Annabi yake nufi, idan mutum ya tara da matarsa tana cikin jinin, tun jinin bai ɗauke ba, to wajibi ne sai ya ba da sadaka kwatankwacin sulan zinari. Wa idza asabaha fi inqita'id dami, idan kuwa jinin ya ɗauke amma kafin ta yi wanka sai mijin ya tara da ita, fa nisfu dinar, to shi kuma zai ba da rabin sulan zinari. Bambancin kenan, wanda ya tara da mace tana cikin jinin haila, wajibi ne ya ba da sadaka na sulan zinare. Idan jinin ya ɗauke kafin ta yi wanka, zai ba da sadaka na rabin sulan zinare. Akwai riwaya da take Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 118. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana daman ahmara fa dinarun, wa in kana daman asfara fa nisfu dinarin. Idan jinin ja ne, to zai ba da sulan zinare. Idan kuwa jinin ya zama ruwan kwai, to zai ba da rabin sulan zinare. Wato abin nufi, lokacin da macen take cikin jinin al'ada, jininta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da cewa wannan lokaci mutum zai ba da sile ne guda, amma in jinin ya ɗauke, to za a samu jinin da ke fita daga jikinta launinsa ma ya canza, don haka rabin sulan zinare ne. Kimansa kuwa shine 5,000, naira 5,000 da naira 40 ko? Ga wanda ya tara da matarsa tana cikin haila, ya ba da sulan zinare, in ji Annabi Muhammad. Sulan zinare kuwa kimarsa naira 5,000 ne da 40. Idan ko jinin nata ya ɗauke kafin ta yi wanka ya tara da ita, to zai ba da rabin haka. Sai ka yi lissafi. Ka duba fatawar Lajnatid Da'ima a mujallar na 19, shafi na 274. Malamai suke cewa ita wannan mata, ita ma kafaran yana kanta idan da zaɓinta ne kenan aka tara da ita. In kuwa da ƙinta ne aka tara da ita, to kafaran yana kan mijin ne shi kaɗai. Abu na huɗu wanda Allah ya karantar da mu a cikin wannan aya shine ya ce, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu yawaita tuba, kuma Allah yana son masu kulawa da tsarki, masu ƙoƙarin tsarkake jikunansu. Mutumin da yake yawaita tuba, Allah yana son shi. Mutumin da yake kulawa da tsarki, shi ma Allah yana son shi. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Wannan ya dace da hadisin Sayyiduna Umar wanda yake Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 48. Wata sunna da ya kamata mu riƙe ta da kyau saboda albarkan da yake cikinta. Da yawa mutane sun santa, amma tunatarwa abu ne mai tasiri ga mai imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, wanda yayi alwala ya kyautata wannan alwala tasa, thumma qala, bayan ya gama alwala sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء. Za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ta kowace daga ciki ya ga dama zai shiga. In ka gama alwala, ka yi wannan zikiri, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. In kayi wannan addu'a, annabi ya ce Allah zai buɗe maka kofofin aljanna guda takwas. Amma ɗaga yatsa babu shi a sunnar Manzon Allah. Haka nan ma ɗaga ido ɗin, ka duba Irwa'ul Ghalil a mujallar na farko shafin 135. Da yawa in sun gama alwala sai mutum ya ɗaga yatsa. Babu shakka akwai hadisi, amma hadisin bai inganta ba. Da ɗaga yatsan da ɗaga idon dukkan su ba su da asali. Abin da ake so ka riƙe shine wannan zikiri: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Akwai wani hadisi na Abdurrahman bin Sabit wanda tabi'i ne, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2380. Yace sa'altu Hafsata binti Abdurrahman, na yi tambaya ga wata mata da ake kiranta Hafsa bintu Abdurrahman, ‘yar uwarsa ce. Fa qultu laha, nace mata, inni uridu an as'alaki an shay'in, ina so in miki wata tambaya, wa ana astahyi an as'alaki anhu, amma fa ina jin kunya. ‘Yar uwarsa ce. Ina so in miki tambaya game da al'amari na addini. Faƙala, sai ta ce masa, sal yabna akhi amma badalaka, ya kai dan uwana, yi tambaya abin da duk ya bayyana gare ka, abin da kake so tambaye ni, in dai na san amsa zan baka. Qala, sai ya ce, as'aluki an itiyanin nisa'i fi adbarihinna, ina tambayan ki game da hukuncin tarawa da mata ta bayansu. Kaga tambayar tana da nauyi, bare kuma a ce za a yi ta ga mace, shi namiji ne, ita mace ce. Wannan tambaya in aka yi ta mutum sai ya ɗauka mai tambayar ba shi da kunya, don haka yasa ya gabatar da uzurinsa kafin ma ya yi tambaya. Ina da tambaya amma fa ina jin kunya. Sai ta ce ka yi tambaya. Ya ce tambaya ta a game da hukuncin jima'i da mata ta baya ne, ko kin san wani abu daga sahabban Annabi Muhammad akan wannan hukunci? Faƙala, sai ta ce, haddasat ne Ummu Salama, matar manzon Allah ta bani labari. Matar Annabi Muhammad ta bani labari. Kaga hikimar da yasa ya tambaye ta kenan, saboda ita ta yi zamani da sahabban Annabi Muhammad, ta san matan manzon Allah, don haka za ta bashi amsar tambayan da yake so. Tambaya ce da take tsakanin maza da mata. Mai amsa wannan tambaya ko sai mace. Wannan mata ita ma ta samu amsan ne daga wajen mace ‘yar uwarta, matar manzon Allah. Akwai saɓanin al'ada, kana samun wannan ƙabila al'adarta daban, waccan ƙabila ma al'adarta daban. To abin da ya faru kenan farkon musulunci, in ji Ummu Salama matar Annabi Muhammad. Ya ce, kanatil ansaru la tujabbi, matan Madina in za a yi jima'i da su ba su yin goho. Wa kanatil muhajirina tujabbi, su kuwa matan muhajirai, matan Makka kenan da suka hijira suka dawo Madina tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kuma a wajen jima'insu suna goho, in ji matar manzon Allah. Hukunci ya zama tilas sai an faɗa. Shi yasa matan Annabi Muhammad take wannan bayani. Ummu Salama tace matan Madina al'adarsu in za a yi jima'i da su ba sa yin goho, amma matan Makka su kuma mutanen Makka al'adarsu ta wajen jima'i suna goho. Wa kanatil yahudu taqulu, to Yahudawa a Madina suke, babu Yahudawa a Makka a wancan zamani. Suna da al'ada Yahudawa suna cewa innahu man jabba imra'atahu kana alwaladu ahwal, duk wanda yayi jima'i da matarsa ta yi goho ya tara da ita ta baya, to za a haifi ɗa mai harare garke. Mai harare garke shi ne ake kira cross eyed, wanda idanunsa ba su tsaya daidai ba, kaga wannan idan ya karkace, wancan ya karkace. Yahudawa suke da wannan al'ada, suna gaya wa Larabawan Madina, in dai kuna tarawa da matanku suna goho ta baya, to babu shakka in an haifi ɗa, ɗan nan sai ya taho da harare garke. Falamma qadima al-muhajirin al-madinata, Ummu Salama ta ce to a lokacin da masu hijira musulman Makka suka dawo Madina, musulunci ya kawo wani alkhairi na auratayya tsakanin mutane daban-daban, tunda musulunci ya karantar da cewa musulmai duka ɗaya ne, Don haka mutumin Makka sai ya auri matar Madina, mutumin Madina ya auri muhajira matar Makka, auratayya ya shiga tsakani. Nakahu fi nisa'il ansar fajabbuhum. To mutanen Makka sun auri matan Madina, su kuwa mutanen Makka sun saba a nasu hali ta wajen jima'i da mata, sukan yi jima'i da mata ta baya. Matan Madina kuwa ba su saba da haka ba. Ummu Salama ta ce to mazan Makka muhajirai da suka auri matan Madina sai suka samu matsala. Duk wanda ya zo zai tara da matarsa yake ta yi goho, sai ta ce a'a, ba zai yiwu ba. Fa abati mar'atun an tuti a zawjaha, sai kowace mace ta ki biyayya ga mijinta, yana son ya jima'i da ita ta baya ta ki. Wa qala, sai ta ce lan taf'ala zalika hatta atiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ban yadda in yi maka biyayya kai jima'i da ni ta baya ba sai mun je ga manzon Allah, sai na yi mai tambaya. Kaga sahabbai sun fahimta komai kankantar mas'ala wajibi ne a yi tambaya ga Annabi Muhammad. Ashe annabi ya taho ne ya karantar da mu rayuwa baki ɗayanta, hatta ma yadda za mu yi jima'i da matanmu. Sahabbai sun fahimci haka. Don haka mace ta ƙi yarda mijinta ya tara da ita ta wannan siffa, ta ce ban yarda ba sai na je na yi tambaya ga Annabi Muhammad. Ummu Salama ta ce to fa'atat, sai ga wata mata ta zo, kuma ranar annabi yana gidan Ummu Salama. Fa zakarat laha zalika, me ya kawo ki? Tace ina da tambaya. Na auruwa ne, shi ko muhajiri ne. To gashi nan ya taho zai jima'i da ni, ya ce sai dai in yi goho, ni ko na ce ban yi, mu ba mu saba da wannan ba, ba zan yadda ba sai na tambayi manzon Allah. Abin da ya kawo ki kenan? Tace eh. Sai tace to ijlisi hatta ya ati Rasulullah. Ki zauna hatta ya ati Rasulullah, har dai manzon Allah ya taho. Idan annabi ya zo zan gaya masa, sai ki je ki isar da tambayar ki. Wannan mata tana zaune, in ji Ummu Salama, falamma ja'a Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya iso gida, sai Ummu Salama ta ce to ga annabi ya zo, bismillah. Istahayatul ansariya, Ummu Salama ya ce wannan mata kuma sai kunya ya rufe ta. An tas'alahu, ba za ta iya tambayan annabi ba, wannan tambaya ta yi girma, me za ta ce wa annabi? Sai ta tunani yadda za a fito da tambayan nan dai ba mafita. Ta ce kai, fa kharajat, ba sallama ta bar gidan ta fita, ta kama hanya ta tafi. Bayan ta tafi, Ummu Salama ta ce fa zakartu zalika, sai na faɗi wannan linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai na faɗi haka ga annabi, na ce masa ya Rasulullah, kaji kaji, kaga matar da ta fita, wannan mata ta taho ne ta yi maka tambaya. Annabi ya ce me tambayan? Tambayanta shine ko halal ne mutum ya tara da matarsa ta baya? To amma fa kunya ya rufe ta, ta kasa tambayan, ta kama hanya ta tafi. Sai annabi ya ce ud'u hali, ki kira min ita. Fa du'iyat, sai aka kira wannan mata ta dawo. Kafin ta iso sai Allah ya saukar da aya ta gaba, nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Sai Allah ya saukar da aya ta 223 ta suratul Baqara, nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, fa'atu harsakum anna shi'tum, sai ku je ma gonakinku ta inda kuka so. Wa qaddimu li anfusikum, kuma ku gabatar makawunan ku aikin alhairi a lokacin jima'i, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, za ku sadu da Allah a ranar kiyama. Wa bashiril mu'minina, kuma kai albishir ga masu imani. Matan nan tana isowa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mata wannan aya, nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Shikenan matar ta samu amsa. Manzon Allah ya ce samaman wahida, in dai ta hanya ɗaya ce za a yi jima'i da ke ta baya, wannan halal ne. Wasamamu as-sabilul wahid, wato hanya guda. Akwai riwaya ta biyu da take cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2381.
Hadisin Sayyidina Umar, Abdullahi dan Abbas ya ba da labari, ya ce ja'a Umar ila Rasulillah, sai ga Umar ya taho ga manzon Allah a rikice. Ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, halaktu, na dai halaka. Kala ya ce wa ma a halaka ka, me halaka ka ya Umar? Kala sai ya ce hawwaltu rihli al-lailata, ai daren jiya na hau abin hawa na ta baya, wato abin nufi ya tara da iyalinsa ta baya. Falam yarudda alaihi shay'an, manzon Allah bai mayar masa da amsa ba. Fa auha Allahu ila rasulihi hadhihi al-aya, shine Allah yayi ma annabi wahayin ita wannan aya, wato dalilin saukanta kenan. Allah ya saukar da aya nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Akwai sabubba da dama waɗanda malaman sunna suka ambata dalilin saukan ita wannan aya, kuma waɗannan hadisai baki ɗayansu sun inganta. Allah ya saukar da wannan aya, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar, aqbil wa adbir, ka tara da iyalinka ta gabanta ko ka juya ta bayanta, abinda ake so wattaqi dubura wal haibata, ka kiyaye jima'i da ita ta dubura da kuma lokacin haila. Wannan shi ya tabbatar da cewa haramun ne mutum ya tara da matarsa ta dubura, kamar yadda Allah ya haramta jima'i da mace a lokacin haila. Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah, wa alamu, ku riƙa sanin cewa annakum mulaquhu, lallai fa za ku sadu da Allah a ranar kiyama. Abubuwa biyun nan an haramta muku, jima'i da mace a lokacin haila da kuma jima'i da mace ta duburanta. To amma akwai sahabbai waɗanda suka samu kuskuren fahimta kamar Abdullahi dan Umar, yake ganin tunda Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum, matanku gonakinku ne, ku je ma gonakinku ta duk inda kuka ga dama, ta duk inda kuka ga dama, ashe jikin matarka ta ko ina halal ne gare ka, inji Abdullahi dan Umar. Wato farjin ta halal ne gare ka, duburanta ma halal ne gare ka. Fahimtar sa kenan. Wannan labari ya isa ga Abdullahi dan Abbas a zamanin sahabbai suna da rai. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi da kuma Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1896. Abdullahi dan Abbas aka ce masa ga fahimtar fa Abdullahi dan Umar, Allah ya ce matanku gonakinku, ku je ma gonakinku ta duk inda kuka ga dama. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to dubura wajen gona ne? Ai an san farji nan ne gona inda ake shukan ɗako, ita kuwa dubura me ake shukawa? In ji Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce ba haka ba ne, kuskure ne. Kana hazal hayyu min al ansar. Kun ji dalilin saukan wannan aya? Wannan jama'ar mutanen Madina suna da al'adarsu, wa hum ahlun wasanin, a zamanin da kafin annabi ya taho Madina matsafa ne, suna bautan gumaka. Ma hadha al-hayy min al-yahud, suna zaune da wancan jama'a ta Yahudawa, wa hum ahlu kitabin, su ko Yahudawa masu littafi ne. Kanu yarawna lahum fadlan alaihim min al-ilmi, sai larabawan Madina suna ganin ai Yahudawa suna da daraja don ko Allah ya ba su ilimi, suna da littafi, akwai littafin at-Taura a wajen su. Tunda suna da littafi, to yau larabawan Madina sai suna kwaikwayon al'adan Yahudawa, suna ganin cewa ai Yahudawa masu ilimi ne, duka wata al'ada su ma tana da kyau. Fakanu yaktaduna bi kasirin min fi'lihim. Abdullahi bin Abbas ya ce don haka larabawan Madina sai suna yawaita kwaikwayon Yahudawa ta al'adunsu. Galibin abin da suka gaba Yahuda ya aikata, sai larabawan Madina su ma su aikata. Hujjansu, ai Yahudawa suna da ilimi, mai ilimi kuwa ba zai wani abu mara kyau ba. Saboda haka duk abin da suka ga Yahudawa sun aikata, su ma sai su aikata, inji Abdullahi dan Abbas. Fa kana min amri ahlil kitab, yana daga cikin al'amarin Yahudawan Madina, la ya'tuna nisaa illa ala harfin. Al'adarsu ita ce ba sa jima'i da mata sai dai su kwanta a gefen jikinsu. Wannan ita ce al'adar Yahudawa, inji Abdullahi dan Abbas. Kafin Annabi Muhammad ya koma Madina, idan Yahudawa za su yi jima'i da matansu, matan sai su kwanta a gefen jikinsu, ba sa yin rigingine, ba sa wato ba su yin goho, ba sa rubda ciki, sai su kwanta a gefen jikinsu. Abdullahi bin Abbas yake wa zalika aftaru ma takunu mar'a. Wannan ita ce siffar da tafi sutur ta mace, mace ta kwanta a gefen jikinta. Fa kana hadha al-hayyu min al-ansar.
To sai zamanto Larabawan Madina kad akhadhu bi zalika an fi'lihim min fi'lihim, sai su ma suka kwaikwayi Yahudawa, in za su yi jima'i da mata, matan sai su kwanta a gefen jikunansu. Abdullahi bin Abbas ya ce ana nan akan haka sai Allah ya turo Annabi Muhammad. Manzon Allah ya gama wa'azinsa a Makka shekara 13, ya hijira ya dawo Madina, aka wajabta hijira ga musulmai, mutanen Makka suka ringa tiɗaɗowa Madina ana zuwa. Su kuwa mutanen Makka ba su san wannan al'adan ba. Abdullahi bin Abbas ya ce wa kana hadhal hayyu, su kuwa mutanen Makka yashrahuna nisaa sharha, warware mata suke iyakan warwarewa, in ji Abdullahi dan Abbas. Me ake nufi? Wato suna jima'i da mata ta kowace siffa, wa yatalazzazuna min hunna, suna jin daɗin jikin mata, mutaqabbilatin, imma ta gaban matan, wa mudabbiratin, koko ta bayan matan, wa mustalqiyatin, mata su yi rigingine. Duka waɗannan siffofi mutanen Makka suna bi ta wajen jima'i. Falamma qadima al-muhajirun al-madinata, a lokacin da muhajirai suka iso Madina, tazawwaja rajulun minhum imra'atan min al-ansar, sai ga wani mutumin Makka ya auri matar Madina. Fa zahaba yasna'u biha zalika, mutumin Makka sai ya tafi zai mata abin da ya saba yi a Makka, ya tara da mace ta yadda ya ga dama, a kwance, a rigingine, ta juya ta baya, ta gaba, ta ko'ina. Fa an karatu alai, ta ce ba zai yiwu ba, in ji Abdullahi dan Abbas. Wa qalat, tace inna kunna nu'ta ala harfin, mu mutanen Madina al'adar mu ta wajen jima'i shine mu kwanta a gefen jikinmu. Fasna zalika, in kana son ka tara da ni to haka zaka yi, wa illa in ko baka yadda ba, fajtanibni, to ka nisance ni, ba zan taɓa yadda ka kwanta da ni rigingine ko da ciki ko in ma goho ba. Fa shari'a amru, magana sai ta bi gari, in ji Abdullahi dan Abbas. Magana ta yaɗu, fa balaga zalika Rasulullah, sai labari ya isa ga manzon Allah. Da labari ya isa ga manzon Allah, fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da wannan aya, inji Abdullahi dan Abbas: nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, fatu harsakum annashi'tum. Kun ga Allah ya sake warware wata al'ada ta Yahudawa kuma. Al'ada ce ta Yahudawa, ba sa cin abincin mai haila, ba sa shan abin shan mai haila, suna koran mai haila daga gida. Manzon Allah da ya taho sai Allah ya warware wannan al'ada, ya haramta. To al'ada ce ta Yahudawa, in za su yi jima'i da mata, yayi matan su kwanta a gefen jikinsu. To Allah sai ya warware wannan al'adar ma, aka haramta ta. Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, matan ku gonakin ku ne, ta inda kuka ga dama ku shige ma gonakin ku. Wato bi ma'ana abin nan da wannan balaraban Makka zai yi shine daidai, ba abin da mutanen Madina suke yi ba. Abdullahi bin Abbas da ya karanta wannan aya ya ce dalilin saukanta kenan. Sai annabi ya ce abin da muqbilatin halal ne ku tara da mata ta gabansu, wa mudbiratin ko ta bayansu, ba da an yakuna fil farji, abin da kawai yake wajibi a kanku shine zamanto kuna jima'i ne ta farji. Wa inna ma kanat min qibali duburiha fi qubuliha, in ma ta baya za ku tara da mata, ku tabbata dai ta farji ne. Shine sai Abdullahi bin Abbas yake fa auhama Ibnu Umar, wannan aya ta sa Abdullahi dan Umar yayi kuskuren fahimta. Abdullahi bin Abbas ya ce wallahu yaghfiru lahu, Allah ya gafarta ma Abdullahi bin Umar, da yake dukkan su sahabbai ne, ana iya samun kuskure a gun kowa. Sai ce wa amma inna ma kana alhadisu ala haza, in kuna son ku ji dalilin saukan ayan nan, to yadda na gaya muku ɗin nan fa shine Allah bai taba halatta a yi liwa'i da mace ba, in ji Abdullahi bin Abbas. Da aka ce ku tara da matan ku ta baya, ana nufin ta farjinsu, haramun ne ku tara da matanku ta duburansu. Wannan Allah Maɗaukaki ya haramta, kuma ita ma matan haramun ne ta yi biyayya ga mijinta. Idan miji ya nemi liwaɗi da mace, haramun ne ita wannan mata ta bashi dama. Ta zo fatawar lajnati da'ima, mujallal na 18, shafin 281. In ma ya matsanta, daidai ne aure ya mutu akan wannan. Me yasa? Saboda liwaɗi yana da sharri a karantarwar Annabi Muhammad. Ba daidai ba ne mace musulma ta yarda mijinta ya dinga liwaɗi da ita, ya saba ma sunnar Annabi Muhammad. Akwai hadisin Huzaima bin Sabit, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1561, ya ce inna sa'ilan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum da yayi wa Annabi tambaya.
Hadisi ya inganta, wani mutum yayi wa manzon Allah tambaya an ityanin nisa'i fi adbarihinna. Ya Rasulullah, ina hukuncin mutum yayi jima'i da matansa ta duburanta? Faqala halalun, sai manzon Allah ya ce halal ne. Da annabi ya faɗi haka, inji Khuzaima bin Sabit, qala, sai ya ce au qala, ko a wata riwaya ya ce la ba'sa, babu laifi. Falamma walla, mutumin ya juya ya kama tafiya. Ashe annabi bai fahimci tambayarsa ba ne. Shi mutumin yana tambaya ne ainihin jima'i ta dubura, ba wai ta baya ba, ba wai macen ta yi goho aka yi jima'i da ita ta farjinta ba, an yi jima'i da ita ne ta dubura. Manzon Allah da ya fahimci tambayar nan sai ya ce ku kira min shi. Sai aka kira mutumin ya dawo ya ce kaifa qulta, wai ka sake tambayar dan inji manzon Allah. Sai ya ce ina tambaya ne game da jima'i da mace ta duburanta. Amin duburiha, shin amin duburiha fi qubuliha? Annabi ya ce kana nufin ta juya bayanta aka yi jima'i da ita ta farjinta? Ku je da manzon Allah yake ƙoƙari ya tabbatar da gaskiya, an aje kunya a gefe. Kana nufin wannan amin duburiha fi qubuliha, kana nufin ta yi goho aka yi jima'i da ita ta farji? Fa na'am, ya ce wannan daidai ne. Amma duburuha fi duburiha fala, manzon Allah ya ce amma ta juya baya a yi jima'i da ita ta duburanta, manzon Allah ya ce wannan haramun ne. Inna Allah la yastahyi min al-haq. Sai manzon Allah ya ce Allah baya kunyan faɗan gaskiya. Da ya faɗi wannan magana, annabi ya ce Allah baya kunyan faɗan gaskiya. La ta'tun nisaa fi adbarihinna, kada ku yarda ku je wa mata ta duburansu. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1561. Kun ga tsarara annabi ya siffanta haramcin mutum ya tara da mace ta dubura, ya siffanta mana abin da ake nufi da ta yi goho kai jima'i da ita ta farji ake nufi, ba ta dubura ba. Na biyu, akwai hadisi yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 930, hadisin Abdullah bin Abbas, hadisin Abdullah bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi dubur. Manzon Allah ya ce Allah ba zai kalli wanda ya tara da namiji ta duburansa ko ya tara da mace ta duburansa, Allah ba zai kalli wannan mutumin ba a ranar tashin kiyama. Wanda ya tara da namiji ya yi liwaɗi da shi ta duburansa da wanda ya tara da mace ta duburanta, manzon Allah ya daidaita su a hukunci, hukuncin su ɗaya, dukkan su Allah ba zai kallace su ba a ranar tashin kiyama. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi. Kun ga wannan hadisin shi ma ya tabbatar da haramcin liwaɗi da matar aure. Sannan na uku, hadisin Abu Huraira yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1560. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ladhi ya'ti imra'atahu fi duburiha, wanda yake tarawa da matarsa ta duburanta, la yanzuru Allahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai kallace shi ba a ranar tashin kiyama. Ga hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Abu Darda'i, duka waɗannan sahabbai sun ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kallaci mutumin da ya tara da mace ta duburanta ko ya tara da namiji ta duburansa, Allah ba zai kallace shi ba a ranar tashin kiyama. Har ma Abdullah bin Abbas da Abu Darda'i, waɗannan dukkan su sahabban annabi Muhammad ne, kowannen su yana cewa la yaf'alu zalika illa kafirun, babu wanda yake liwaɗi da namiji ko mace face kafiri. Kafiri ne kadai yake liwaɗi, inji Abdullah bin Abbas da kuma Abu Darda. Kun ga ashe liwaɗi yana da tsananin hukunci a karantarwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine a ƙarshen aya Allah yake cewa wattaqullaha, da ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunanku. Me ake nufi da ku gabatar makawunanku? Kafin ka yi jima'i da matarka ana son ka yi addu'a. Wannan addu'a ta tabbata a sunnar Manzon Allah. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i da yawa, cikin su akwai wannan addu'a na jima'i. Yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahadakum idza ata ahlahu qala, da dai a ce ɗayan ku in zai yi jima'i zai ce bismillahi. Ashe hata jima'i ana mai bismillah a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma magana ce ta Allah, tunda Allah ne ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunanku. Jima'i ni'ima ce Allah maɗaukaki yayi wa dan adam. Duk sa'ilin da zaka amshi wata ni'ima akwai buƙatar ka zama mai godiya ga Allah, ka tuna ni'imar Allah.
Allah maɗaukaki ya ce ku gabatar makawunan ku abu na alkhairi kafin ku yi jima'i din. Manzon Allah yake to kafin ka yi jima'in ka ce bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytan mimma razaqtana. Ita ma matan babu laifi don ta faɗa, ko da shike hadisi ya taho ne akan cewa mijin ne zai faɗa, amma ba a keɓance maza kawai da faɗin wannan addu'a ba. Malamai suna cewa ita kanta ma matar yana da kyau ta yi wannan addu'a. Addu'a mutum biya fi mutum ɗaya. Ka zo fatawar lajinati da'ima, mujalla na 19, shafin 356. Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunan ku aikin alkhairi, sannan ku tabbata farkon jima'in ku zuwa ƙarshen jima'in ku an samu tsoron Allah. Shi yasa ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah, ku san fa akwai ranar da Allah zai tada ku a gabansa a ranar tashin kiyama, kuma za a muku hisabi. Wa alamu annakum mulaquhu, ku sani cewa Allah za ku sadu da Allah. Wa bashiril mu'minin, sai Allah ya ce kayi albishir ga masu imani. Yana da kyau mu dakata haka ko? Tunda akwai wasu tambayoyi sai mu cika da su insha Allah. Allah shi sa lada cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure da muka yi.
Allahu Akbar. A kafin karanta ta gina masallacin Juma'a a garin Suleja bayan sallah da sati 2, wanda yake ana buƙatar yan uwa kowa ya ba da taimakon shi gwargwadon abin da ya sawwaka domin taimaka ma yan uwa da suke garin Suleja domin gina wannan masallaci. Kamar yadda mafi yawa kowa ya san muhimmancin gina masallaci, saboda haka don Allah ana neman wannan taimako, dan agaji su zagaya don an san wannan taimako. Farko ke cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. A malam, ina da wata matsala kuma na yi iya ƙoƙari na har na gaji. Duk sanda na yi niyyar yin sai wannan abu ya shiga zuciyata, na ji kamar wani aiki nake yi mai nauyi. Bi ma'ana wato duk lokacin da ya tashi zai yi sallah, ce na yi sallah asuba da azahar da kyar nake cika su sallar nan biyar a rana ɗaya, kuma ba a kan lokaci ba. Wani lokaci ma sallar ba ta cika sau biyar. Akwai wani taimako da malam zai iya mini ko mai wace shawara zai iya bani akan haka? Na damu ƙwarai da gaske akan wannan matsala da nake ciki.
Kowa ka gani ya riƙe addini ƙoƙari yake dagewa ne, ba kai kaɗai ba ne shaidan yake bin ka. Dukkan ɗan adam shaidan yana ƙoƙarin ya hana shi ibada. Dagewa ake yi a fi ƙarfin shaidan, sannan a dubi hanyoyin da shaidan yake bi ya cutar da mutum a nisance su. Kamar misali miyagun abokai, babu mamaki baka da abokan kirki, shi yasa baka salloli akan lokaci. Da za ka dubi ta sashin abokan nan naka, ka rabu da abokai waɗanda ba su kula da addini ba, ka yi abota da masu addini, to za ka ga addininka ya gyaru. Sannan ka riƙa tuna cewa kowa dagewa yake akan tsoron Allah, kai ɗin ma wajibi ne akan ka dage saboda ka samu tsoron Allah. A wannan shine muhimmin abu, ba wai wata addu'a mutum zai yi wadda za ta sama masa imani ba. Jarabawa ce Allah ya saukar mana, jarabawa ce, domin shedan da Allah ya turo shi jarabawa ne gare mu, kuma kowa wajibi ne akan sai dage ya ga yafi ƙarfin shedan saboda ya tsira da addininsa. Tambaya ta biyu.
Sai mai wannan tambaya ke cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Don Allah malam, ya dace idan zan fara roƙon Allah na fara kiransa da sunayensa kamar ya Rahman, ya Rahim, sannan in kira da Hausa in ce don girmanka Allah, don ƙudurarka, don zatinka Allah, albarkan manzonka ko albarkan wannan wata? Don Allah malam, ko wannan fahimta ta dace?
Ba tilas ba ne ka yi addu'a da larabci. In baka iya addu'a da larabci ba, daidai ne ka yi addu'a da yarenka, kowane irin yare. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka duba fatawar lajna, mujallal na 18, shafin 246. Daidai ne ka yi addu'a da kowane harshe. Kana iya addu'a da Hausa, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, illa dai ka kiyaye kalmomin da kake faɗa dan kar ka je ka yi barna kuma. To.
Sai mai wannan tambaya ke cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, don Allah ina son ka yi mini ƙarin bayani. Idan ina karatun Ƙur'ani, musamman ta ƙara, ina tsananta sauri sosai don na ga na kai ƙarshen wasu surori da na ƙayyade ma kaina, ko haka ya dace?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙayyade mana sauka na Ƙur'ani da kwana 3.
Cewa duk wanda ya sauke Qur'ani kasawan kwana 3 to karatun banza yayi. Amma in saukanka bai wuce kwana 3 ba, babu laifi, amma duk da haka ba a so. Mafi abin da aka fi so shine ya zama kayi karatunka aya ɗaɗɗaya, karatun da duk zai zama kana haɗa ayoyi, to ka tabbata ba irin karatun manzon Allah ba ne. Kayi karatunka aya ɗaɗɗaya, kana ba ma kowane harafi hakkinsa, wannan shine ya dace a ainihin karantarwa na sunna. Amma dan kayi sauri saurin da bai wuce ka sauke Qur'anin a cikin kwana 3 ba, wannan babu laifi. Duk da haka kayi karatun nan aya ɗaɗɗaya shi yafi dacewa yadda zaka ba ma kowace aya hakkinta. Ka duba Alqaulul Mubin, shafi na 89. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa, malam, na ji an ce wai wani daga cikin magabata kullum idan ya yi addu'a baya shafawa a fuskansa, sai ya shafa a jikin wani gungumen itace da ke kusa da shi. A cikin haka sai wata rana aka ga gungumen yana tsiro da ganye, wai duk domin albarka addu'a da yake kullum bayan wanda yake shafawa a wannan gungumen itacen. Shin malam, menene gaskiyar wannan labari?
Ta wanda ya bashi labarin ya kamata ya tambaya. Wanda ya baka wannan labari shi ya kamata ka tambaye shi da farko ina ya ga labarin, wani malami ne ko? Idan ka iya baka sunan littafi, a littafi kaza ya karanta, sunan malamin kaza, sannan kuma a nemi sanin ingancin labarin. Amma wanda ya faɗi labari daban, wanda zai faɗi ingancinsa daban, ba daidai ba ne, ba adalci.
Sai mai wannan tambaya kita da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Don Allah ina son a yi mini bayani akan wata sallah da ake yi a ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan. Ta ƙarshen watan Ramadana, raka'a nawa ce, yaya ake yin ta, kuma yaya ingancin ta, wani lokaci kuma ake?
To kaga irin abin kenan. Yanzu wani ya gaya masa ana wata nafila a ranar Juma'a ta ƙarshen azumi, ba ni ba ne. Kuma sai ya bar wancan mutumin ya zo yana tambaya na raka'a nawa ake wannan nafila. Ai kaga wannan ma kuskure ne. Kamata yayi in mutum ya ce masa akwai wata nafila da ake a Juma'ar ƙarshe, sai ya ce gafarta mana, a wani littafi, waye rawaito hadisin, annabi ne ya faɗa ko? In ya gama tarawa shikenan sai ya ƙyale shi, sai zai ce to malam wane ya ce a littafi kaza annabi ya ce kaza, ina inganci? Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa, malam, ina tambaya ne akan kwan zabo da ake sawa kaza ta ƙyanƙyasa, shin ya halatta yin haka?
In ka duba Majmu'u Fatawa mujallal na 35 shafin 208, yayi magana akan rashin laifin a haɗa wata dabba da wata dabba in dai dukkan su halal ne cin naman su. Abin da dai ba a so shine zan an haifar da dabba ta haram tsakanin halal da haram. Amma tsakanin halal da halal ne, abin da aka samu aka haifa din shi ma halal ne a ci shi. Tambaya ta gaba.
Sai tambayarsa ta gaba yake cewa, malam, ina da kaji, sai ya zamanto mazuru yana shigowa yana cin su, shin ina iya sa mashi magani don ya mutu?
Babu laifi don mutum ya kashe wata dabba da take cutar masa idan dai bai san mai dabban ba, amma in ya san akwai mai dabban to kamata yayi ya je ya kai kukansa ga wannan mutumi kafin ya kashe. Amma don kisan wata dabba mai cutarwa gare ka ba haramun ba ne. Yana cikin Fatawa Mu'asira shafi na 399. Illa dai siffan kisan sanan ne kuma ake iya yin laifi. Matukar siffan kisan bai zama an yi wata siffa da musulunci ya haramta ba, babu laifi.
Sai tambayarsa ta uku yake cewa an ce jini haramun ne, to muna haɗa shi da masara mu niƙa mu dinga ba kajin turawa, ina hukuncin yin haka malam?
Babu kyau mutum ya ciyar da dabba haram, amma kuma in an yi hakan to duk sa'ilin da ya zo sai da dabban dole ya faɗa ma wanda ya saya, saboda ba a cin dabban da ta kiwaci haram sai an ciyar da ita halal na kwana 3. Ka duba Irwa'ul Ghalil mujallal 8 shafi na 151. Don haka hakki ne ka gaya wa mutumin da duk zaka sayar ma wannan dabba da ka ciyar da ita haram cewa ya sani dabban nan ta kiwaci haram, kada ya yanka ta ya ci a ranan, domin haramun ne. Sai ya kiwata ta da halal na kwana 3 in kaza ce kafin ya ci. Na'am.
Sai wannan yake cewa tambaya ta malam ita ce, menene hukuncin dunkula hannu da wasu ke yi wajen tasowa daga sujada?
At-ta'jil, akwai muhawara da yawa akan wannan tsakanin malamai. Shine mutum ya dunkula hannunsa a lokacin da zai miƙe a sallah.
Sai mai
Akwai masu ganin daidai ne kamar yadda ya zo a cikin Tamamul Minna shafin 196. Akwai kuma masu tsokaci da korafi akan hadisin bai inganta ba, yana cikin An-Nasiha lima fi silsilatil hadisi sahiha shafin 131.
Wato duk sa'ilin da aka ce malamai fahimtar su ta saba akan wata matsala, don wani ya ɗauki wata fahimta bai kamata ka kyamace shi ba, tunda yana da hujja. In mutum ya yi at-ta'jin ba abin kyama ba ne gare ka, don yana da madogaro, akwai hadisi kuma wasu malamai sun inganta. In mutum ya ƙi yin at-ta'jin shi ma yana da madogaro, akwai wanda suka ce hadisin bai inganta ba, saboda haka shi ba zai yi ba. Na'am, tambaya ta gaba.
Sai tambayarsa ta gaba yake cewa malam, shin menene fa'idar tsanantawa wajen waige wajen sallama, bi ma'ana wajen sallame sallah, waɗansu ke yi har suna ganin cewa idan ba a yi haka ba sallar ba ta yi ba?
Akwai hadisi yana Sahihu Muslim, hadisi 582, inda aka siffanta yadda manzon Allah yake sallama. An ce in ya juya fuskarsa ta dama hatta yura bayadu khaddihi, yana juyawa sosai har sai an ga farin kumatunsa, ya juyo ta hagu haka sai an ga farin kumatunsa. Yadda aka siffanta sallar manzon Allah kenan. Ba a ce manzon Allah yana juyawa sai ya duba na bayan shi ba ko sai an ga farin kumatunsa. Don mutum ya ɗauki wannan bai laifi ba. Na gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa tambaya ta ita ce malam, shin ko ya halatta idan mutum ya je aikin Makka ya sa haƙori?
Game da sa haƙorin Makka ga namiji, babu shakka a musulunci ya haramta wa namiji ado da gold, haramun ne, illa idan larura ce ta sa sai ya yi amfani da gold ɗin nan a haƙoransa, tunda ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu sahabbai waɗanda manzon Allah ya musu izini suka yi amfani da gold ɗin saboda rashin wasu sassa na jikunansu. A bisa ga wannan, a halin larura daidai ne, amma mutum ya ɗauki gold ba larura ba ya yi amfani da shi a matsayin ado haramun ne. Sannan mace nan ne malamai suka yi muhawara, babu shakka da dama suna cewa halal ne mace ta sanya haƙorin gold, babu laifi don ta sa, yana cikin Fatawa Zina shafi na 156. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa ina tambaya dangane da wanda ya yi aure sai da aka kawo matar sannan ya gane tana da ciki.
Sai mun amsa tambayar nan tuni cewa auren da aka yi shi akan ciki babu shi, yana cikin Fatawar Lajna mujallal na 18 shafin 246.
Sai tambayar ta gaba yake cewa menene hukuncin wankin ango da ake yi har ana sa mashi lalle, shin ya halatta yin haka a musulunci?
Tambaya ta gaba. Al'ada ce, bid'a ne, babu shi.
Sai mai wannan yake cewa tambaya ta ita ce malam, an kira sallah liman bai zo ba, shin za mu iya gabatar da wani ya wuce don ya limanci?
Ana iya gabatarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa an kira sallah baya nan, Bilal ya umarci Abdurrahman bin Auf ya yi limanci. A irin wannan duk ya auku. Haka nan lokacin da Sayyidina Abubakar ya yi limanci saboda manzon Allah baya nan. Dan wani ya wuce a rashin liman ba laifi ba ne, sai dai laifi ne a gaggauta saka wani ba tare da an bincika ba, sai an bincika. Bilal yana tafiya ne musamman gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma sanar da shi an kira sallah, lokaci jama'a sun haɗu ana jiransa, manzon Allah ya fito. To ina laifi dan an bi liman? Babu mamaki akwai uzurin da ya riƙe shi, hakkinsa ne a bi shi. Kuma hadisi ya tabbatar mana babu kyau da an kira sallah ma a kama sallah din. Manzon Allah ya umarci Bilal idan ya kira sallah ya jira a samu lokaci gwargwadon yadda mutum zai iya tafiya ya yi bayan gida ya gama ya yi alwala ya zo masallaci, sai ka kimanta minti nawa zai ɗauka. Irin wannan duka ya kamata a kiyaye su kafin wani ya wuce ya yi limanci a madadin liman. Tambaya ta gaba.
A wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Kwanakin baya ka yi bayani akan malaman da ke zama suna karatun Alkur'ani ana biyan su. To malam, sai wata matsala ta same ni, sai na nemi malamin sunna na yi masa bayani, na samu abin goro na bashi domin ya yi min addu'a. Shin malam, na yi daidai ko kuwa na saba ma shari'a?
Abin da malamai suka ce babu laifi sadaka ga kowa kuma a kowane lokaci abu ne mai kyau. Ka yi sadaka ga kowa kuma a kowane lokaci, musamman ma sadaka ga malaman sunna. Don in ba ku taimaki malamai ba, to wannan shi ke sa malami ya koma tsatsuba da sauransu yadda zai samu abin da zai ci. Amma muddin ana taimaka musu, tilas za su riƙe sunna. Sannan cewar ka bashi akan sharaɗin ka masa addu'a, wannan ba daidai ba ne. Ya nuna kenan ka bashi ne a matsayin ladan ya maka addu'a. Shi yasa malamai suka karhanta, yana cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, kyauta saboda addu'a mafi dacewa ga shi malamin kare karɓa a lokacin. Tunda dai ka bashi ne kace malam amana addu'a, ya ka bashi, a ka bashi ne maka addu'a, kuɗin addu'an kenan, don haka ya sai da ibada.
Da yawa malamai sun karhanta, ba a ce haramun ba, amma mafi kyau shi malamin kare karɓa. Amma da za a ce ka masa sadakan ne daga wani lokaci ka ce malam amana addu'a, ko kuwa ka ce malam amana addu'a, can bayan wani lokaci kun hadu malam ga sadaka, an dai raba tsakani yadda dai ba za a haɗa manufa ta nuna cewa sai da sadaka addu'ar aka yi ba. Wannan shi fi dacewa saboda kauce ma abin da manzon Allah ya faɗa na ci da ceto. Sai Allah shi kare mu.
Sai mai wannan ke cewa malam ina da wata matsala kuma na daɗe ina fama da ita. Matsalar kuma ita ce tun ina ƙarami an ta ƙoƙari sosai a kaina, iyakar ƙoƙari domin in rabu da wannan matsalar, amma abin bai yiwu ba. Wani lokaci har ma ina fita daga cikin hankalina. Dukkan malamai da dama sun rasa gane irin wannan ciwo da ke tare da ni. Wannan abu ya kai ya kawo ya canza mini basira da fahimta. Wani lokaci ma har cikin dare sai in ga mujiya tana yawo a kaina. Shin malam don Allah ya taimaka min da addu'a har Allah ya raba ni da wannan matsala tawa?
Za a taya shi da addu'a insha Allah. Sai dai mafi kyau ya riƙe al'azkar. Wato mutane da yawa suna kuskure, suna ɗauka shi zikiri ko kuma addu'a da kayi ne take kake ganin ijaba. Wannan kuskure ne. Ba kowa ba ne, ba sharadi ba ne da ka roƙa Allah ya biya maka, ba sharadi ba ne. Amma ya maka alƙawari in ka roƙa zai biya maka, amma bai ce maka yanzu ba, bai kuma ce an jima ba, bai ce gobe ba. Yana son kai ta addu'an nan don duk sa'ilin da kake addu'an nan kana da kusantarsa kuma kana da samun lada. Don haka malamai suka ce kowace jinya ta iska tana kama da jinya na rashin lafiya. Kamar da ka san ba a warkewa daga zazzaɓi a lokaci ɗaya, sai an yi ta shan magani ana bi kafin a warke, to haka iska ma take, haka dukan wata jinya ake yin ta. Don haka kar ka kosa ka ce ai ka daɗe kana addu'a ko an bi malamai da yawa sun kasa ganewa. A abu su kasa ganewa ba. Kowane malami ya ce Allah ya baka sauƙi, Allah ya ji ya karɓa. Amma kai ne ka kosa, kana son Allah ya baka sauƙi nan take, kuma ba haka ba ne. Ciwon nan gare ka jarabawa ce, duk numfashin da kake lada Allah yake rubuta maka. Rahama ce ga mai imani yayi jinya a karantarwa Annabi Muhammad. Bai kamata ka kosa ba, ci gaba za ka yi da addu'a ɗin nan ba fashi, kana ta yi. Akwai wanda yakan yi jinya ta iska wata 6, daga baya Allah ya bashi sauƙi. Amma wani take ana karanta masa Qur'ani sai Allah ya raba shi da wannan iska din. To haka ne, kyauta ce ta Allah. Wani Allah kan jarabta shi da wannan ciwo din na wani lokaci kafin ya warke. Kai bai kamata ka kosa ba, sai Allah ya bashi lafiya.
Sai mai wannan tambaya ke cewa tambaya ta malam ita ce, mutum ne yana sallar asar ya kai raka'a ta ƙarshe sai ya yi sujada ɗaya, sai ya manta bai yi ɗayan ba, sai ya yi tahiya, yana gama tahiya sai ya tuna a nan, sai ya tuna cewa ya rasa yin zama na biyu. Shin menene ya kamata ya yi domin gyaran wannan sallah?
In ka duba sujudu sahawi shafin 39 ko kuma sharhul mumti na Muhammad bin Salih al-Usaimin, ya yi magana cewa mutumin da ya manta wata sujjada to sai ya sake sai ya yi wannan sujjada, tunda nan take ya tuna sai ya wannan sujjada, bayan ya yi sujjada din ya yi tahiya, ya yi sallama, ya yi ba'di. Idan kuwa wannan sujjada da ya tuna ya manta ta ba a raka'ar ƙarshe ba ce, to wannan raka'a ce gaba ɗaya za a canza ta, domin tun da ya tsallake wancan raka'a to kenan raka'an ta gurgunta, sai ya canza wata raka'a kafin ya tafiya ya sallama sannan ya ba'di. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa mutum ne ya yi zina da mace sai ta haifi ya mace, ita yarinyar za ta iya amfani da sunan shi a makaranta?
Ina ga wannan mun riga mun amsa cewa malamai sun ce babu laifi dan wanda ya zina da mace ya karɓi dan zinansa, illa dai abin da musulunci ya haramta shine amfani da gado tsakaninsu, babu gado a tsakaninsu. Don haka yana iya amfani, tana iya amfani da sunan shi wannan mutumin in mace ce. Tambaya ta gaba.
Sai tambayar ta gaba yake cewa mu ne muke sallar tahajjud, sai aka yi mana kusa da ni waya, sai wayan ta kama ƙara, sai ya ɗauki, sai ya ciro wayan daga aljihunsa, ya rage wayan, ya rage ma wayan ƙara, sannan ya sa wayan a vibration. Can dai aka ci gaba da yi masa waya, sai ya ciro wayan ya yi receiving, da ya gyara murya duk a cikin sallar. To malam yaya sallar sa take?
Mun riga mun amsa tambaya akan amsa waya a sallah, cewa malamai da dama sun nuna babu laifi, har ma da zai buɗe wayar don wanda ke bugo wayan ya ji kabbara ko ya ji wani abu da ake a sallah ko gyaran muryar da yayi wanda yake ba daidai ba ne, don ba a gyaran murya a sallah, sai dai ba ta ba su sallah.
Duk waɗannan don yayi ba su ɓata sallah. Wannan tambaya mun riga mun amsa ta. Na gaba.
Sai mai wannan yake cewa, malam, ina fatan a taimaka min da addu'a domin halin da nake ciki, Allah shi yaye mini halin da nake ciki.
Allah shi yayi mana damuwa baki ɗaya.
Sai wannan yake cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Shin ya halasta mutum musulmi yana iya canza sunansa, misali daga Sidi zuwa Jibrilu?
Dukkan wata suna da ba ta da kyau daidai ne musulmi ya canza. Annabi ya canza masa habbai suna, sai da ya canza wa mutane 300, kowanne ya bashi suna Abdullahi. Annabi ya canza wa sahabbai suna, amma duka sunan da manzon Allah ya canza mara kyau ne. Don haka sunna ne, ka duba Almajmu, mujallal na 8, shafin 258 da 54 zuwa da 8, al-Imam Nawawi yayi bayani. Malamai sun ce sunna ne duk mutumin da yake da wata suna mara kyau a canza masa ko ya canza ma kansa. Amma ka'idar ita ce sunan ya zama bayi da kyau, ba wai ka canza suna mai kyau ka sake sa wani suna wanda kuma shi ma mai kyau ba ne, babu kyau wannan.
Sai mai wannan tambaya ke cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ni ne nake fitar da zakka a kowane shekara, sai abin ya yi ƙasa ya rage 260,000, kuma ana bi na 50,000 a cikin waɗannan kuɗin. Shin zan iya musu zakka ko kuwa ya abin yake?
A har yanzu bai kasa nisab ba. 260,000 an cire 50, saura 210,000, har yanzu bai kasa nisabi ba, zai zakka. Amma idan mutum ya zamanto akwai basussuka a dukiyansa, kuma in ya kai ga cire bashin nan dukiyarsa za ta na ƙasa, ba za ta kai nisabi ba, zakka ta faɗi da kansu. Wannan ma mun amsa tambayan nan, mun ba da littafin Fiqh Zakat, juz'i na farko, shafin 279, malamin ya kawo bayani akan haka. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa, malam, mutum ne mace ce ta sha magani domin mijinta ya biya mata buƙata, sai ya ƙi biya mata buƙatar, har maganin ya yi sanadiyar zubar da jini a kanta, kuma haka ya sa zamantakewar su ta samu matsala. Shin malam, ita ce da laifi ko shi?
Ita ce da laifi, ba za a ce shi ne da ba ita ta sha magani ba. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa, da fatan wannan zuwa ga malam ne, muna godiya, Allah ya saka malam da alkhairi, amin summa amin. Tambaya ta ita ce, shin ya halasta mutum ya dinga kallon wani kashe ya dinga kallon wani a ƙarshe, to wanda ba musulmi ba ya dinga kallon matar da ba musulma ba har ta shuɗe?
Babu kyau. Tambaya ta gaba.
Sai wannan yake cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Hal tajzil qira'atin min al-musaffa fi qiyam?